Ku danna subscribe domin samun daɗaɗɗen labaranmu a kan lokaci.
Rahoton
Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu.
Ƙungiyar mawaƙa Hausa Hip Hop reshen jihar Kano ta koka dangane da yadda gwamnati ta yi shakulatin ɓangaro da su.
Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu.
Ga dai yadda taunawarmu ta kasance da wasu masu faɗa a ji daga cikinsu.
Assalamu alaikum, sunana Musbahu Suleiman wanda aka fi sani da Falle Play MSK. Ina gaya ma kuma iya ne. To gaskiya ne gwamnati tana karuwa da mawakan hip hop ta wajen yin rijista ko da yin studio ne, har ma a rijistar zama kai cikakken mawaki da za a ce za ka rijista da kaza da menene, kuma za ka renew ka gwamnati tana wannan. To amma ni ba zan ce ga wani irin abu guda ɗaya ba da gwamnati ta ba wa ayin hip hop tallafi. To sannan kuma ni kiran da zan yi ga gwamnati shine mu mun yadda muna daga cikin ƙarƙashin gwamnati. To amma ita ma ta zamanto uwa gare mu ta ringa yi mana. Mu ma kamar yadda in ta buƙaci mu abu muke yi, mu ma muna buƙatar ita ma gwamnati ta ringa ba mu tallafi ko kuma gudunmawa yadda abubuwan namu na Hausa hip hop zai ci gaba.
Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Ayuba Isa, wanda aka fi sani da Daburu Prof Mr. Lada Goma. Akalla a masana'antar nan yanzu na ɗauki akalla shekara 10 zuwa shekara 12 yanzu ina wannan masana'anta. Eh to, ba kasafi ba ne ba idan aka ce gwamnati tana tallafawa mawakan nanaye a fannoni daban-daban, akasin yadda alakarta take da mawakan Hausa hip hop. Dalili na farko, a ɓangaren su 'yan nanayen sun samu sun iya kafa ƙungiya wacce za a iya gabatar da ita ga gwamnati idan buƙatar hakan ta taso. Saɓanin su kuma mawaƙan Hausa hip hop, wanda a can baya an yi ƙungiya mai suna Mekon da watsi, wanda ba a ci gaba kuma da wannan ƙungiyar ba ko kuma wani aka santa har zuwa wannan lokaci. Da haka wannan ɓangaren dole za su samu tallafi saboda su suna da ƙungiya, mu kuma mawaƙan hip hop babu tsayayyar ƙungiya. Sai kuma dalili na ƙarshe, ita ƙungiyar nanaye sukan yi rajista da censorship, mu kuma yan hip hop ba ma yi. Dalilin mu kuma da ba ma yi shine gwamnati ba ta taba sanin da zaman mu ba, domin ba ta taba mana wani abu da za mu ce ta kyautata mana ba da zai sa mu yi rajista da censorship, wanda dole sai an maka ka gani a ƙasa sannan kake shiga ƙungiya ko kuma kake yin wani abu na registration. Don haka ba zai yi mutumin da bai yi investing ko kuma bai sa hannun jari a kanka ba kuma ya zo ya ce zai ɗiba a gurinka. Don haka gaskiya wani rajista da ake na ƙungiya ko censorship da makamancin haka, mawakan hip hop ba su san da shi ba, ba ma su san ana yi ba, domin a kashi 100 na mawakan hip hop Allah sa mutum biyu sun ma sani cewa ana yi, domin abu ne da suka ɗauka bai shafe su ba, tunda gwamnati ba ta taɓa nuna ma ta san da zaman su ba, duk da gudunmuwa da hip hop take bayarwa a fannoni da dama. Gwamnati tana karuwa mana da mawakan Hausa hip hop, ko ta bayyana ko bata bayyana ba, tana karuwa hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko, kowa ya san cewa a jihar Kano babu wani tsagi na mawaka da suka kai mawakan Hausa hip hop a program na gidajen rediyo. Mun fi kowa yawan program a gidajen rediyo, mu al'umma suka fi saurara tunda mu muka fi yawan program, kuma sauraron mu da suke yi muna nishadantar da su, muna faɗakar da su, muna ilmantar da su, wanda kuma al'umma tana ƙarƙashin gwamnati ne, kuma mun ɗauke wa al'umma wani nauyi na faɗakarwa da nishadantarwa da kuma wa'azantarwa ga al'umma. Mu muna yi a wakance, wanda mutane kuma waƙa tana kai sako domin ƙarfin da waƙa take da shi. Gudunmawa na biyu da muka ba gwamnati, mawakan Hausa hip hop da dama sun tsaya da kafarsu, domin haka ka zaman kashe wando da kuma ɓata gari ya ragu a cikin al'umma. Shawara da zan ba wa gwamnati shine lalle gwamnati ta sani cewa matasan nan da suke tururuwa suke shigo a ɓangaren Hausa hip hop suna shiga ne fa ba wai don neman suna kawai ko don faɗakarwa ba, suna so su yi dogaro da kai ne. Amma dogaro da kai ba zai yi ba, dole sai an gwamnati ta ware wani kaso na hankalinta ta mai da shi ga kan wayannan matasan da kuma tsagin Hausa hip hop. Dole ta fito masa da wasu shirye-shirye ko kuma wasu damammaki da za su mora a matsayinsu na al'umma kuma 'ya'yan jihar Kano, domin kada su yi amfani da wannan ƙarfin da Allah ya ba su na kasancewa su mawaka da kuma al'umma suke ƙaunar su suke sauraron su, su fara tallata abubuwa marasa kyau a cikin al'umma, tunda a kowane abu akwai ɓata gari. Lalle wajibin gwamnati ne ta san da zaman mu, ba zai yiwu ba lalle sai mun kasance muna waƙe su sannan za su san da zaman mu, domin al'ummar da muke wa hidima al'ummar a ƙarƙashin gwamnati take, don haka ko ta nan mun yi wa gwamnati hidima. Wannan shine shawara ta ga gwamnati a taƙaice. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa'a ya kuma sa kunnuwan da muka yi wannan faɗakarwa domin su ya kai gare su.
Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu. Muryar Nakasassu.